Zaɓen dai na ci gaba da ƙaratowa, sai dai tuni wasu daga cikin jam'iyyun siyasa sun tsayar da 'yan takarkarinsu, wasu kuma suka buƙaci hukumar zaɓen ta KANSIEC ta cire jam'iyyunsu cikin jerin waɗanda za su tsaya takara. To sai dai wannan lamari ya fara sanya fargaba a zukatan al'umma ta yadda suke kallon zaɓen a matsayin wani filin fito na fito da har suke fargabar fita domin kaɗa ƙuri'unsu, tare da dogara da hujjojin halin da aka tsinci kai a babban zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da aka yi a baya. Fargabar al'umma shine yadda za su fito su yi zaɓe kuma a bayyana wanda suka zaɓa a matsayin wanda ya ci, da kuma batun tsaro a yayin da suke kan layin zaɓen, baya ga fargabar faruwar hatsaniya yayin zaɓen. Da yawa dai al'umma na cewa ba za su fito rumfunan zaɓe ba domin gujewa faruwar ɗaya daga cikin waɗancan matsaloli kamar yadda suka bayyana mana.
Ni a nawa ra'ayin gaskiya ranar zaɓe ba zan iya fita ba, saboda jam'iyyun da muke tunanin za mu zaɓa ma a ciki akwai wanda suka ce sun janye.
In mun fita za mu ci gaba da kankaro kanmu ne, amma 'yan siyasan ne kana yin mutum to amma shi manufarsa ba a kanka take ba. To don haka da zaɓen gwara mu zaman mu a gida, ba za mu je ba.
Wasu 'yan takara da suka janye takarkarinsu a zaɓen sun bayyana dalilinsu na janyewar.
Ba mu da tabbas cewa hukumar zaɓen nan da aka yi ta jiha tana ma da ƙanshin yadda za ta taimaka adalci. Misali, ta yi wancan zaɓen, shugaban zaɓen shine dai aka sake maimaitawa. Ya daɗe yana kurarin zai gaskiya zai gaskiya, wanda mun san saɓanin haka ne.
Mun ba su a rubuce cewar ba za mu shiga wannan zaɓe ba, kuma da kansa ce kayi magana a kwanakin ba INEC ta ƙasa ko kansar ta ƙasa cewar ta rage musu ma wasu ayyukan da yawa bisa wannan jam'iyyu barkatai wanda yanzu sun dawo guda 18.
Dalilin da isa ba za mu shiga zaɓe a wannan wasan gautan da za su yi na 16 ga wata wanda gwamnatin jihar Kano ta shirya wai za a yi zaɓe, ba zai mana adalci ba. Bai yaushe za ka ɗauki kuɗinka ka kashe, ka ɓata lokacinka, ka zo ka ce ya shirya maka zaɓe ka shiga? Ai ba za mu shiga wannan zaɓen ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin harkokin siyasa a Jami'ar Bayero a nan Kano ya bayyana mahangar zaɓen ƙananan hukumomi da ke ƙara karatowa a yanzu.
Zaɓe dai yana ɗaya daga cikin shika-shikai ko tuwasan tsarin demokradiyya. Ingancin zaɓe yana taimakawa ga ɗorewar ita demokradiyya. Ƙananan hukumomi su ne gwamnatin da tafi kusa da jama'a. Don haka idan muka haɗa wannan abubuwa biyu, za mu ga cewa ƙauracewa zaɓe da wasu jam'iyyu suka yi a nan jihar yana da babbar illa ga tsarin demokradiyya.
Farfesa Kamilu Fage ya ce salon siyasar yanzu na nuna cewa dab ake da faɗawa cikin mulkin kama.